Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da wasu kyawawan ɗabi'u da su ne adon bawan Allah na ƙwarai, kuma su ne adon baiwar Allah na ƙwarai. Hadisin iya cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 1938, yana cewa: "Alaika bi husnul khuluq wa tulis samt, fa wallazi nafsi biyadi ma tajammala al khala'iq bimithlihima." Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ina maka wasiya da kyawawan ɗabi'u kaman gaskiya, riƙon amana, tausayi, kunya, adalci, girmama na gaba da kai, kyautatawa ta kowane irin ɓangare, yaƙini da haƙuri. Na biyu kuma yake cewa wa samt, ina maka wasiya da yawan yin shiru, kar ka yi magana ko kar ki magana sai inda ya zama dole. Ya ce: "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma tajammala al-khala'iqu bimithlihima, wallahi al-azim, mutane ba su da abin da za su yi ado da shi da ya kai waɗannan ababe guda biyu: na farko kyawawan ɗabi'u, na biyu yawan yin shiru, ba ma magana sai inda ya zama dole, kuma maganar 'yar kaɗan ce. Allah ya ba mu ikon koyi da waɗannan kyawawan ɗabi'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu ta'ala a'lam.